A yau za ka shiga wani unguwa ko ka shiga wani layi a cikin garinku, za ka samu matasa guda 10 ko sama da 10 suna zaune a gindin inuwar wata bishiya. Me suke yi? Kawai suna riƙe da wayoyinsu suna dannawa. A nan za su yi sallar azahar, a nan za su yi la'asar, a nan za su yi magariba, a nan za su yi isha. Ba su da wani manufa a rayuwa, ba su da aikin yi sai zaman banza. Me suke jira? Suna jiran aikin gwamnati, suna jiran gwamnati ta zo ta ba su aikin da za su yi, saboda sun kashe zuciyarsu. Kai ma kana daga cikinsu? Kai ma kana daga cikin waɗanda suka kashe zuciyarsu? Kar ka sake, kar ka sake ka kashe zuciyarka. Kar ka zama liability, kar ka zama nauyi wa iyayenka. Rayuwar kowane matashi, dukkanin wani abokinka, kai dukkanin wani sa'anka wanda kaga ya tashi ya samu nasara a rayuwa, wallahi sanda ya gwagwarmaya, sanda ya sha wahala a cikin rayuwarsa. Ba wai haka kawai ya tashi ya gan shi yana da rufin asiri, ya gan shi ya fi ƙarfin abin da zai ci ba. Wallahi dukkanin wani wanda ka gani a rayuwar nan yana da rufin asiri, tabbas sanda ya tashi ya jajirce ya nemi halal, saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa, ku nema daga falalarsa, kar ku kashe zuciyanku. Wallahi kar ka sake dan kayi wai ka samu certificate na university, ka samu degree, ka ce wai kai a'a, za ka jira gwamnati sai ta baka aiki. Kar ka sake ka da wannan abu. Wallahi za ka jima baka samu aikin yi ba, haka za ka rayuwa za ta wuce, za ta barka a wulakance. Wallahi ba za ka taɓa cimma komai a cikin rayuwarka ba. Kai, gwamnatin Najeriya ba ta da wasu aikin da za ta bamu ga baki ɗayan mu matasa. Ka tashi ka yi hustling, ka tashi ka nema, ka tashi ka yi aiki. Idan wancan ya zo shi za ka iya haɗawa, amma in dai ka ce ita za ka jira ba, wallahi ba za ka taɓa samun abin da za ka riƙe kanka a cikin wannan rayuwar ba. Wallahi ba za ka taɓa tsinana komai a cikin wannan rayuwar ba. Kar ka ce za ka jira gwamnati. Kai mai jina, wannan shawara ce kyauta da zan baka. Wallahi kar ka ce za ka jira gwamnati. Rayuwarka tana ta tafiya, rayuwarka tana tafiya. Ka ɓata lokaci sosai a baya. Yanzu in ka ce za ka jira gwamnati ta baka aiki ba, za ka sha mamaki.